Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau yayi duba ne akan yadda za ku goge exchanges permanently kamar OKX, Bybit da kuma Binance. Za ku ga mutane da dama sun buɗe exchanges da yawa, wata sun yi verification, wata kuma ba su yi verification ba. To za ka iya goge wa'inda ba ka yi verification ɗin ba da ma wa'inda ka yi verification kana buƙatar ka buɗe wata, ko ka sa detail ba daidai ba ko wani abu haka. To yanda za ka goge ta ya zamana ba ta kamar ba a taɓa ƙirƙirar ta ba. To shine zan nuna muku hanyar da za ku bi domin ku goge wannan abun. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha ta, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko zan fara nuna muku yadda ake goge ita kuma Bybit. Idan ka shiga Bybit ɗinta, kafin ka shiga Bybit ɗinka, to ya kasance kana da wata VPN kamar Thunder VPN ko VPN dai wadda za ka yi amfani da ita wajen yin amfani da network ɗin wani yankin misali, saboda sun dakatar da Najeriya ɓangaren gogewa a cikin Bybit kenan. Amma idan ka yi amfani da VPN, kai tsaye za ka je ka goge duk exchange da kake so ka goge in dai kana amfani da ita ko ta ishe ka misali, ko kuma irin ka yi attempting da yawa haka ko ka yi existing. To da farko abin da za ka fara yi shine daga sama ga ɗan alamar mutum nan kamar alamar profile kenan nan gurin. To za ka taɓa ta kamar haka. Kana taɓa ta, abin da za ta nuna ma shine za ta nuna ma daga ƙasa inda aka rubuta security. Za ka shiga inda aka rubuta security kai tsaye. Za ku ga wannan exchange already ma an yi verify ɗinta misali. To za ka taɓa inda aka rubuta security nan gurin kenan a Bybit kenan. Kana shiga inda aka rubuta security, abin da za ka yi shine daga ƙasa za ka ga inda aka rubuta account settings. Za ka shiga account settings nan kenan misali, sai ka taɓa a kai. Kana taɓawa account settings, za ka ga inda aka rubuta deactivate account, deactivate account kenan nan kenan, nan gurin za ka taɓa. To za ka taɓa kamar haka. Kana taɓawa za ta buɗo ma fuska kamar haka inda za ka yi. Yawwa, kun gani, idan baka sa VPN ba, VPN ba za ta nuna ma nan gurin ba. To ga nan sai ka cike kana da exchanger, wata exchanger, ko kuma an sace ma wannan ne, ko me aka yi, me aka yi, ga nan dai. To abin da mafi a'ala abin da za ka taɓa ga nan, "I no longer wish to continue using this account on Bybit" misali, ko kuma zai yi menene suspicious menene account deactivate, I would like to disable login for this account. To na ƙasan dai shi ya kamata ka taɓa. Kana taɓawa kamar haka, sai ka taɓa inda aka rubuta "I have understand and agree to the above action", za ka taɓa. To kana taɓa activate ɗin nan, za su ce ka sa PIN ɗinka na abu wannan. Za su tura ma authenticator ne ma, za su tura ma a cikin authenticator na wayan, ko su tura ma a email, ka ɗauko PIN ɗin ka sa. Kana sawa za ta goge kai tsaye gaba ɗaya, komi da komi zai sauka, sai dai ka sake buɗe wata sabuwa. A akasin misali a ce za ka buɗe kamar Bybit guda biyu, ba za ta buɗu ba, dole sai dai ka goge ɗaya ka ƙara buɗe ɗaya a Bybit kenan. To za mu shiga cikin kuma OKX misali. To idan ka shiga cikin OKX ɗinka kamar haka, za ta buɗe ma. Tana buɗe ma OKX kamar haka, abin da za ka yi shine kamar yadda aka yi dai a Bybit, shi ma kusan haka ne za a yi. To da farko za ka taɓa ga alama nan daga sama, alamar ɗige-ɗige, wasu dot dot haka guda uku uku a layi. To za ka taɓa kamar haka, alamar profile kenan. Kana taɓawa za ta ɗan yi searching, za ka jira ta yi searching ta kawo ma document ɗinka. Bara ta kawo min document ɗina misali, profile ɗina, network, ko network ɗina ya babu ne. Mun duba. Yawwa, tana kawo ma fuska kamar haka. Abin da za ka yi shine a nan za ka taɓa inda Kan profile ɗinka yake shi. Akwai bambanci tsakanin Bybit da OKX, amma cikinsu dai duk tsari ɗaya ne. Za ka taɓa nan inda na yi maku shading kamar haka. Kana taɓawa za ta nuna ma profile ɗinka, ga security, ga komi da komi, misali ga preference, ga notification. Za ka jira ta ɗan buɗe, sai ka taɓa inda aka rubuta security ɗin nan. Yawwa, to kun gani, kana taɓa inda aka rubuta security, sai kai scrolling down, scrolling down, ga inda aka rubuta close account, ga freeze account. To abinda za ka taɓa close account nan kenan, sai ka taɓa kamar haka. To kana taɓawa za ka ƙara taɓa close kamar haka. Yawwa, to kun gani sun ƙara kawo mana nan gurin, suka ce "My account could be compromised, I want to freeze it temporary" misali. Ga kuma inda aka ce "I have another account already, so want to close this account" misali. To sai ka taɓa shi, shi ya kamata a ce ka taɓa. To kana taɓawa za su fahimci cewa kana da wata exchange ce yasa za ka kulle wannan misali. To sai ka taɓa, kana taɓawa sai ka sa continue. To shi ma kana taɓa continue za su kai ka inda za ka sa authenticator misali. Za su tura ma email naka saƙo da kuma phone number. To duk sai ka ɗauko code ɗin sai ka sa a gurin. Kana sawa ita ma za ta kulle kai tsaye ba tare da ka je kai ta shan wahala wajen yin verifying ɗin wata exchanger ba ko wani abu haka. Ita ma haka take. To abu na gaba kuma Binance. Binance ma duk kusan dai hanya ɗaya ce. Idan za ku gani, ita ma za ku taɓa wannan ɗan dot dot ɗin haka na saman nan. Ai wannan alamar nan ta Binance za ka taɓa kamar haka. Ita ma za ta buɗo ma fuska kamar haka. Idan ta buɗo ma, to abin da ita za ka yi, ita ma nan gurin za ka taɓa kamar yadda Bybit, OKX take. Za ka taɓa kamar haka. Kana taɓawa, abin da za ka yi shine ga inda aka rubuta security daga nan gurin, sai ka taɓa security, sai ka jira. Kana taɓa security za ku ga ga passkey, ga authenticator app, ga email, password, account activate, auto lock, app authenticator, account connection, device, manage account. To abin da za ka yi, za ka taɓa inda aka rubuta manage account. Kana taɓa manage account, ga disable account, ga delete account. Kun ga wannan su ne masu kai muku lahiyan turanci wanda za ku fahimta. Delete account suka ce "Please note that account delete is" menene menene so ga nan dai. To sai ka taɓa inda aka rubuta delete account ɗin. Kana shiga za su nuna ma wannan fuskai, "No longer want to use this account, merge multiple account, other." To sai ka taɓa merge multiple account ko ka taɓa no longer account misali. To kana taɓawa haka ko haka, to za ka ce continue. To kana tafiya continue, delete not allow. Kun gani, "This account cannot delete due to the following reason." Kaga ban faɗi dalilin da yasa ba. To sai in ɗau na farko, sai in danna. To ina ɗaukar na farko na danna, za su ce za su tura min saƙo a phone number ɗin da na yi registration ko email. To suna tura ma, ka sa wannan one time password ɗin, komi zai kulle, za ta goge komi, ya goge daga cikin wannan account ɗin. Zan daɗa jan hankalinku akan Google Authenticator. To in dai ka san kana da Bybit baka taɓa amfani da ita ba, to ya kamata ka ɗauko wannan Google Authenticator ɗin ka koyi yanda ake amfani da shi. Saboda su suna da alaƙa da Google Authenticator, wanda duk in za ka cire kuɗi ko za ka yi withdraw na kuɗi ko za ka yi kamar sa dala haka da sauransu, to za ka iya amfani sa dala ma dai ba dole ba ne sai ka yi amfani da authenticator, amma cirewa dai sai ka yi amfani da Google Authenticator. Kun ga yana wanda ne muku wannan shirin ɗin shine Google Authenticator. To in dai kana amfani da Bybit, ya kamata ka san yanda ake. Na yi bidiyo yanda ake haɗa Bybit da shi, domin mafi yawanci mutane ba su san yanda ake amfani da shi ba. Za ka iya ganin za ka cire kuɗi, kai ta fama, kai ta fama, ka rasa yanda za ka yi ka cire.
Saboda dole sai ka yi rijistar shi ka buɗe shi. Za ka je ka ɗauko passkey ne a cikin Bybit ɗin, wani address haka. To kana ɗauko shi, za ka sa shi a gurin. Kana sa shi a gurin, za ka sa sunanka, akwai inda za ka sa sunanka, inda za ka sa key ɗin, sai email ɗin da Google ɗin da ka yi amfani da shi wajen buɗe shi Bybit ɗin. To da ka sa zai haɗu. To duk lokacin da za ka cire kuɗi, za su tura ma wannan code ɗin a cikin authenticator. To shi code ɗin suna cire shi ne duk 'yan sakan sakan suke canza shi. To da ka je ka yi copy ka danne, za ka ji wayarka ta ɗan yi vibrating. Kana dannewa za ta yi vibrating, tana yin vibrating, to ya yi copy, sai ka je ka sa shi a gurin. Ba ma sai ka sa ba, kana zuwa ka taɓa keypad ɗinka akan gurin da za ka sa code ɗin, za ka ga sun shiga da kansu automatic. Shi kenan, abin da ake buƙata kenan.